Masu yin ibada suna yin ibada a waɗannan lokutan musamman. To kuma na ƙarshen su in ka ƙirgo sai ka ga shi Rajab shi ne na ƙarshen su a gefe. Kamar yadda yake cewa min wanda ba abin da ake so a yi a waɗannan lokutan sai komawa zuwa ga Allah, sai mai da alaƙa zuwa ga Allah. Wanda a wannan watan ayyukan da ake yi a ciki sun haɗa da istighfari, wato neman gafarar Allah, tuba. Akwai sallah, akwai azumi, akwai umara, akwai sadaka da ake yi da shauran ibadu. Karanta Alƙur'ani mai girma, muzakaratul ilmi. A wata riwayar ana cewa babu abin da ya fi daraja da lada a irin waɗannan musamman manya-manyan darare irin su Layalil Qadr, irin su Nisfu Sha'ban, irin su 13 ga watan Rajab, ba abin da aka fi so a yi illa mai da hankali akan darasi na karatu na ilimi. Akwai ibadu na istighfari, addu'o'i, salloli, sadakoki. To ba abin da ya kai wannan muzakaratul ilmi din. Kamar yadda wani hadisi ya zo na Abu Dharr al-Ghifari ridwanullahi ta'ala alaih, inda Abu Dharr yake tambayar manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulallah, idan aka ce ga inda makaranta take gurin majalisu alimin, majalisin malami, inda malami ke zaunawa ya ba da karatu, to ga kuma inda za a yi jana'iza, za a tafi a yi jana'iza, wani bawan Allah ya rasu, za a je a kai shi. Ya Rasulullahi, ayyuhuma ahabbu ilaika, wanne ka fi so a cikinsu? Sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nuna Abu Zar al-Ghifari cewa ai da za a samu jana'iza ba guda ɗaya ba, ba biyu ba, jana'iza mai yawa, a ce rana ɗaya ka kai jana'iza 1000 guda ɗaya. Sai ce Rasulullahi, ba zai iya yiwuwa ba. Sai ce to wannan zamanka a wurin malamin kawai ka je makaranta ya fi ka je ka raka waccan jana'izar, ya fi kai sadaka da alfi dinari, kai sadaka da kai hajji na mustahabbi, ka ba da taimako, ka je jihadi fi sabilillah wanda yake ba na farilla ba. Ya ce ya Abuzar, gaba ɗayan ibadun nan an tattara su ba za a taɓa haɗa su da zamanka a wurin malami ba. A ƙarshen ruwaya sai manzo yake cewa khairu duniya wal akhirati ma'al ilmi, alkhairin duniya da lahira yana tare da ilimi. Wa sharrin duniya wal akhirati ma'al jahali, da sharrin duniya gaba ɗaya, sharrin lahira baki ɗayansa yana tare da jahilci. Saboda haka daga cikin ibadun da ake yi a waɗannan watanni masu alfarma da kuma wannan bil khusus wannan wata mai alfarma na Rajab, to ba kamar wannan muzakaratul ilmi din.